Littafin Ƙarfin Zalmalolo kashi na shida. Nishi ta yi, ta yi ajiyan zuciya, halaman ta ji sauyi, ta ji zalmalolon Mutallab yadda ya shige ta. Tana so ta yi masa ihu. Mutallab kallon ta yayi ya ce, "Ha'a, haba 'yan mata, me kuma na yin ihu? Me ya faru? Me na yi miki? Kar ki manta fa, ƙungiyanku fa ta manyan mata. Kun sa ne fa akan cewa duk wanda ya san cewa bai da zalmalolo mai tsayin gaske kada ma ya yi muku magana, saboda kuna da buƙatan kalan wannan ne, ba wai kalan mu, ba wai kalan lusarai ba. Me a ciki? Ke yanzu saboda na yi miki wannan ɗan gwatsuwa kan nan shine gaba ɗaya kika bi kika wani kiɗimewa, kike so ki faman ɓata min rai? Haba don Allah, me haka? Gaskiya ni bana son wannan abun ɗin. Ai in kina haka, ai sai na kalla kaman kawai kina hana ni ne. Wallahi kuwa sai in kalla kaman kina hana ni ne kawai, ba kya so na shiga. Shi yasa kawai kike min wannan abun ɗin. Amma idan ba haka ba, me a ciki don Allah? Haba, haba 'yan matana, haba 'yan matana, me ne haka? Me aka yi wannan sandan girman nawa? Me a ciki? Kalle shi fa." Ya zaro yana gwada mata. Carab ta cafke da hannunta ta ce, "Kalle shi fa, wallahi babba ne. Kalle shi fa, wallahi wannan ƙato ne. Ina ma laifin wanda bai kai wannan ba." Ok? To, yanzu kina son wanda kenan bai kai wannan ba? Gaskiya dai Mutallab, wanda bai kai wannan ba, ai shi ne daidai na. Gaskiyan magana kenan. Ya jawo ɗayan ya ce, "To ke fa, wai wannan ya muku girma? Gaskiya dai Mutallab, wannan kan har ga Allah ya mana girma. Ina laifin wanda bai kai wannan ba." Ok? To shi kenan, ba komai. Yanzu dai tunda na riga na zo, ko ba haka ba, ai bai kamata a ce kun hana ni jin daɗi tare da ku ba, ko ba shi ne ba? Yanzu abin da za a yi shi ne, ku ba ni dama in ɗan yi abin da ya kamata. In ya so akwai wani abokina mai suna Mahadi, ko ba haka ba? In ya so ko da shi ne sai ya zo, sai ya taking over da ku, ko ba haka ba? Ni kuma sai ku bar ni da Hajiya taku. Ko ya kika ce? Hajiya Mandiyan ku mana. Oh, to shi kenan, babu komai. Amma yanzu ɗin ba hali kenan ka bar mu sai ka yi abin da kake da buƙata. To ai ba ku shina ba ne. Ai yanzu ina hannu. Allah yanzu ni kaɗai na san me nake ji. Kuma zahirin gaskiya idan na ce zan bar ku ba tare da na sauke abin da nake da buƙata ba, zan iya cutuwa. Saboda haka da Allah ku yi min uzuri, ku ba ni haɗin kai domin na ɗan huta da ku na more. Ko ya kuka ce 'yan matana? Ajiyar zuciya ɗayan ta sauke ta ce, "To, na shiga uku. Ni dai na ga ta kaina. Yanzu kenan ba yadda za a yi. Gaskiya sai dai ku yi haƙuri, ko ɗaya ta bani dama ko kuma ku raba aikin dukan ku biyu. In nayi a nan sai in dawo nayi a nan, nayi a nan sai in dawo nayi a nan. Ina kamar hakan da fi sauƙi. In kuma kin yarda ke dukkanin yi akan ki kuma, to shi kenan." To yanzu kana ga Mutallab, za ka kai kamar tsohon minti nawa kana yi? Minti kuma haba. Ai idan minti ne ba zan fara shiga ƙungiyar ku ba. Ke kin shina. Saboda haka gaskiya ni minti ya min kaɗan. Kawai dai ku bani dama gaskiya. Gaskiya kawai dai ku bani dama ni ne abin da nake da buƙata shine. Amma maganan gaskiya shine minti, haba minti. Alƙur'ani minti ya min kaɗan. Kawai ku bani dama na yi abin da nake da buƙata. To shi kenan. Ka yi ɗin mu gani, kana da awa ɗaya. In ya so ko da minti 30 30 ne za ka dinga, za ka iya yi, ka yi a nan 30 ka dawo nan ma ka yi 30. Amma dai gaskiya ba za ka wuce haka ba. Gaskiyan magana, saboda wallahi tallahi ni kaɗai na san me nake ji. Saboda wallahi tallahi ni na san abin da nake ji. Kawai dai mun baka wannan lokacin ne don Allah. Assalamu alaikum. Magana take yi amma gaba ɗaya shi bai fahimce ta ba. Ya ce, "Kika ce me?" Ta ce, "Don Allah minti 30 30 kake da shi. In ya so ka yi rabi a nan ka dawo nan ma ka yi rabi." Ya ce, "Ok, to shi kenan ba komai. Bari in gwada na gani." Gwadawa za ka yi a hakan ma? In mana, gwadawa zan yi mana na gani ko da hakan ɗin zai yiwu. Wannan kenan. Gefen Hajiya kuwa, wato Hajiya Mandiya, tana nan a kwance yanzu kenan ta fara dawowa hayyacinta.
Saboda wannan yaron ɗin, wato Mutallab, ba ƙaramin aiki ya zabga mata ba. Tana ji gaba ɗaya kawai ta yi wukin. Ita kaɗai ta san abin da take ji, amma ya za ta yi? Haka ta haƙura saboda dama hakan take da buƙata. To amma a nuna mutum ana so ɗin ne shine aiki. Amma yanzu da ta samu Mutallab, ta san cewa zai mata inda take so. Sannan kuma ƙungiyansu za su yi alfahari da Mutallab saboda babu laifi yana da tsayin zalmalolo inci 3.5 zuwa inci 4 kamar da yadda suke da buƙata. Wannan kenan. Bayan ta farka kenan ta taso tana magana, "Mutallab, Mutallab." Tana zuwa ko ta yi karo da Mutallab a kan 'yar ɗakin ta, yana faman romantic ɗinta yadda yake so. Sai wani lashe-lashe yake da harshensa, yana lashe mata ɗuwaiwayanta da harshen shi, yana wani lasa, yana sambatu, yana wani kanne idanuwansa. Sannan hannayensa suna tafiyan tsutsa a kan ƙirjinta. Ita kuma sai wani banƙaro mai ƙirji take yi, tana son abin da yake yi mata. Har ga Allah Hajiya Mandiya ta ji daɗin abin da Mutallab yake ma 'yar gidanta. To amma ina, saboda a yanzu gaskiya ba ta da buƙatan abin da zai yi mata. Gara ma in zai iya je ya samu su yaran gidanta nan ya je ya yi musu. Amma ita kan a yanzu ba ta da buƙatan kowa ya taɓa mata jikinta, saboda har ga Allah tana buƙata ta samu nutsuwa sosai. Shi sa kawai bayan ta taso ta kalle su, ta kalla irin abun da suke yi. Juyawa kawai ta yi, ba ta ce musu komai ba, ta koma toilet ta je ta faɗa ta yi wanka. Bayan ta yi wanka kenan ta yi simple makeup, ta canja kayan da ta fito, ta zauna tana ɗan karkaɗa sawun da ta kunna TV tana kallo saboda ɗebe kewa. Saboda a yanzu kan gaskiya bata da buƙatan jin komai. Ana haka kenan sai wayanta ya fara ringing. Ya yi ringing ya kai sau biyu zuwa sau uku, daga bisani ta ɗauka. Tana ɗauka ko ta ce, "Hello ƙawata. Kin san wani abu ne?" "A'a, sai kin faɗa." "Wallahi na gaya miki, mun samu wani yaro fa, wani matashi mai jini a jaka, wanda na tabbata ba abun da ba zai yi mana wanda muke da buƙata ba." Ƙawata kenan. Ni wallahi yaran nan fa gaba ɗaya har na ma sare da su, saboda gaba ɗaya yaran nan sai a hankali wallahi, ba sa iya biya mana buƙatar mu yadda muke da buƙata. Shi sa kawai na ji kawai gara ma a fita harkansu kawai. Ƙawata kenan. Ai wallahi na gaya miki yanzu kan an samu bambanci tsakanin wanda kike kawowa da kuma wannan yaron ɗin. Allah ko ƙawata, wallahi na gaya miki, ki duba fa ni kaina da ya riƙe ni. Wallahi gaya miki ba ƙaramin wahala ya bani ba, na sha wahala sosai yadda ba kya tsammani. Kin ji shi kuwa? Tamkar fa baya gajiya fa. Wallahi na gaya miki ƙawata, inda yake famfa ni, yake famfa ni, gwatso yake min iya gwatso. Na yi magiyar duniyan nan akan yaron nan ya ɗaga ni, amma inda kika san haƙuri in ke bashi ya ci gaba da yin abun da yake so. Ya ki ɗaga ni fa, ya yi duk abun da yake yi. Ha, ki bari kawai. Ai ni kaɗai na san abun da nake ji. Wallahi na gaya miki, na fa ji abun da ji fa. Wallahi na gaya miki ƙawata, sai da yayi abun da yake so ya yi kafin nan ya ɗaga ni. Ai ki bari kawai ƙawata, sai a hankali. Idan ana sallah ba a magana. Allah ƙawata, ke dai ki bari kawai. Wallahi abun da na ji kan. A'a ƙawata, ai ki bari kawai. To ai ƙawata irin wannan muke da buƙata. Yanzu ina yake? Kina son kallon shi ne? Ina son kallon shi man ƙawata. Ai ba ni kaɗai ba ai. Haba ke kin san ƙungiyar mu suna da buƙatan samun yaro irin wannan. To eh, haka ne. Amma gaskiya in dai za a yi, in dai za a sa shi a ɗaki da mutanenmu, to wallahi a sa shi a ɗaki da mutane su kai huɗu ko biyar. Nan ɗin ma dai a dai sha ne kawai, saboda yaron nan ba ƙaramin jarumi ba ne. Wallahi na gaya miki ƙawata, abubuwan da yake yi, ba a magana. Shikenan, yanzu kan babu komai. Yanzu abin da za a yi, akwai meeting da jibin Allah ya yarda.
In ya so a wajen meeting nan sai a gabatar da shi wanda kika samo ɗin. In ya so sai a san abin da ya kamata a yi. Amma dai ni fa ina kaman mutane biyar ko huɗu a ɗaki, mata da kuma shi ɗaya. Kina ga anya ba matsala kuwa? Kina ga bara masa yawa ba kuwa? Ai wallahi ƙawata, in dai ma za a fi hakan ma, wallahi ina tabbacin cewa wannan gayen ɗin kaf sai ya kore su. Shikenan, ba wani abu. Allah ya kai mu lokacin ɗin, jibi ne in Allah ya yarda, da daddare misalin ƙarfe 10 na dare. Wallahi gaba ɗaya har kin sa ma sha'awa na ya tashi, wallahi na gaya miki. Allah Zinaru, ki bari kawai Hajiya Mandiya. Wallahi ni Zinaru gaba ɗaya ji nake hankali na ya tashi. Yanzu kai ki bari kawai. Ba komai, shikenan. Ke dai Allah ya kai mu jibin ɗin. To shikenan, babu komai. Ai wallahi da ace ina da ikon dawo da meeting nan yau da daddaren nan, wallahi yau za a yi ta. Amma ba damuwa, Allah ya kai mu jibin ɗin. To shikenan, ba wani abu, Allah ya kai mu. Haka Hajiya Mandiya ta kashe wayarta. Ita kuma gefen Zinaru, wato Hajiya Zinaru, tsabar jarabanta ne da sha'awanta da ya yi mata yawa. Bayan sun gama wayan ɗin, kallo BF ta kunna ta kalla yadda ake romantic, yadda ake caccakan ƙasan mace da zalmalolo. Gaba ɗaya hankalinta sai ya ƙara tashi. Ta ji kawai tamkar ta sa ihu saboda yadda take jin daɗi a ƙasanta. Tana jin wani kala, gaba ɗaya sha'awanta ya tashi. Cinyoyinta ta fara haɗewa waje ɗaya saboda tana jin wani abu na mata yawo a tsakanin cinyoyinta, sai wani zuƙ yake mata. Tana da buƙata, tana so ta ji zalmalolo a ƙasanta ya cika mata, yana kara mata gwatso tana ihu. Abun da kenan take ta ji a cikin birnin zuciyarta. Ƙarshe ai ta kasa haƙura, sai da ta zauna ta kwaye ƙasanta gaba ɗaya, ta ɗauki hannunta ta zura a ƙasanta tana ta zura hannunta guda ɗaya manuniya a ƙasanta ta tura shi a tsakanin ɗan dabinonta. Ko ya shige, tana ta wani banƙare banƙare, tana ta wani babbanƙarewa, tana shishiɗewa saboda tana jin abun da take da buƙata. Daɗi kan daɗi, kunama ya harbi gyambo. Haka take faman aikatawa kanta jin daɗi saboda hakan ne kaɗai za ta yi ta samu kwanciyar hankali a tattare da abun da take ji. Wannan shi ne kaɗai abun da yake faman karya mata zuciya, take jin daɗi a ranta, saboda idan ba hakan ta yi ba, to fa gaskiya komai zai iya faruwa. Za ta iya tsintan kanta a wani hali wanda ba ta san ya aka yi hakan ta kasance ba. Shi ya sa kawai take faman biya ma kanta buƙata da hannunta. Wannan shine dalilin ta kenan na aikata wannan lamarin ɗin. Amma dai kyan samu inda ko da mace ne akwai shine. Amma yanzu ta yi alƙawarin cewa zuwa nan da anjima za ta fita, ko Allah dai za ta samo mace wanda za ta dinga ɗan ƙaiƙaya mata kafin nan a zauna zaman nan. Dan zaman nan idan aka zauna, kowacce za a ba ta yara guda biyu zuwa guda uku wanda za su dinga ɗan rage musu. Wannan kenan. Duka duka a nan zan dakata, mu haɗu a na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai.